ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار، مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.
ما شاء الله. Ko bari mu haka. Yawwa, saboda yau duk ɗaya ne ai ko? إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau Asabar 29 ko ga watan Safar, shekara ta 1447 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 23 ga watan 8 shekara ta 2025 a lissafin Turawa. A Barkanmu da kasancewa a wannan babban masallaci na Juma'a na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah a garin Argungun a jihar Kebbi State, Nigeria, wanda masallaci ne da aka fi saninsa da masallacin a marigayi malaminmu Sheikh Abubakar Giro Argungun, wanda ga mumbarinsa a bayana inda yake hawa yake kira zuwa kalmar Allah. Kafin na fara, ina so mu daga hannu mu yi addu'a wa malam, Allah gafarta masa. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma adkhilhu aljannata ma'al abrar. Allahumma in kana musliman fazid fi ihsani wa in kana musian fajawaz an sayyi'ati. Allahumma la taftinna ba'da wa la tahrimna ajra. Allahumma naqi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighfir lish-shaykh Giro Argungun. Allahumma arhamhu, Allahumma arhamhu, Allahumma arhamhu. Allahumma adkhilhu al-janna, Allahumma adkhilhu al-janna. Allahumma irfa darajatahu fil mahdiyyin. Allahumma irfa darajatahu fil mahdiyyin. Allahumma akhlif fi aqbi fil ghabirin. Allahumma ighfir lana wa lahu ya rabbal alamin. Ya rabbi adkhilhu al-jannata ma'al abrar. Ya rabbi adkhilhu al-jannata ma'al abrar. Allah ya sa mala yana gidan aljanna. Allah ya sa mala yana gidan aljanna. Allah ka yafe mai kurakuransa. Allah ka ɗauka darajarsa duniya lahira. Allah ka hada shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi albarka wa zuriyarsa, ka yi albarka wa 'ya'yansa, ka yi albarka wa iyalinsa, ka yi albarka wa duk abin da ya bari. Ya Ubangiji, ka sa albarka a dukkan abin da ya bari. Ya Allah, ka kafitine mu bayan shi. Allah, wannan masallaci ka sa masa albarka. Wannan ayyuka da malam ya yi ta yi ya tafi ya bar su, Allah ka ciyar da su gaba. Allah kar ka dan kofar da wannan guri. Allah ka ciyar da da'awar Sheikh Abubakar Giro Argungun gaba. Ya Allah, ka sa aljanna makomarsa. Allah ka haɗa mu da shi cikin rahamarka. Allah ka haɗa mu da shi cikin rahamarka. Ɗansa da Allah ya masa rasuwa a baya, Abdulmannan, Allah ya yafe masa. Allah ya ji kansa. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa sun huta. Allah, mu ma idan tamu ta zo kai mana rahama. Idan tamu ta zo kai mana rahama. Allah ka taimaki musulunci da musulmai, ka ɗaukaka sunna da Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ka kwantar da kafirci da shirka. Ubangiji Allah, ka ɗaukaka da'awar tauhidi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wannan lakcatawa a yau zan yi ta hadaya ce, kyauta ce ga malaminmu a Sheikh Abubakar Giro Argungun. Zan yi ta ne ga baki ɗayanta, ina fatan Allah ya kai masa ladan albarkacin zaman da muka yi, albarkacin wannan masallaci ne a sassa, albarkacin da'awar da haka zan yi magana ne akan malamai da falalar ilimi. Malamai da falalar ilimi, darajar malamai a cikin al'umma, matsayin malamai a cikin al'umma, amfanin ilimi a cikin al'umma. Allah ma yau sai kai haƙuri da ni, ina ba da shawaran a kawo maka ruwan shayi da citta a gefenka, don za ka ja aya, ban san adadin ayoyin da za ka ja ba, amma ina maka addu'a, ina maka addu'a Allah ya taimake ka, ya riko da hannunka, ya buɗe maka maƙogwaranka, ni kuma Allah ya ɗora ni akan ka in iya fassara ayoyin. ‘Yan uwana musulmi, ina muku ta'aziyya, ina yi wa duniya ta'aziyya dangane da mutuwar wannan uba namu kuma malamin mu Sheikh Abubakar Giro Argungu. Da yawa daga cikin mutane a idan an tambaye ni nace yau gani ina hanya zan je Argungun masallacin malam, sai a ce wannan yayi kyau, wannan yayi kyau, wato murnar fiye da yadda kake tsammani. Ba dan komai ba saboda alherin da malam ya tafi ya bari. Wallahi muna son malam, wallahi muna ƙaunar malam. Kuma ni da nake zaune a nan wallahi ina cikin makusantan malam kuma da nake da alaƙa kyakkyawa da shi, kuma yana ƙaunata. Ban san sau nawa malam zai daga waya ya kira ni akan wani dalili ba. Wannan yaron da Allah ya masa rawa Abdulmannan ya masa rasuwa, Allah ya masa rahama, yana iya tunawa kafin malam ya rasu mun je Cairo, na same shi a Cairo, na je har gidansa yana jinya, zuwansa Cairo na ƙarshe kenan. Na je na kai masa ziyara, muka zauna, muka zo da ɗalibai muka gaggaisa, an ce duk waɗannan ɗalibai ne. Bayan mun rabu da shi mun dawo Najeriya, shi ma ya gama ya dawo, ya kira ni ya ce malam ina so ka sama wa Abdulmannan Ka sama masa jami'ar Azhar Sharif, a gaya mun yadda ake. Ya haɗa ni da shi, muka yi ta waya da shi akan shirye-shiryen yaya za a sama masa admission a jami'a. Sai ga shi shi ma babu nisan kwana, bai zai daɗe ba. Burin da malam yake masa, Allah bai sa ya samu dama ba. Muna fatan waɗanda suke yan uwan Abdulmannan, Allah Ubangiji ya musu albarka. Amanar da malam ya baku, duniya tana nan ta sa ido a kanku, kuma ana ganin ƙoƙarin da kuke. Muna fatan Allah ya sa malam ya ci sadaka jariyar da ya tafi ya bari naku. Allah ya taimake mu, Allah ya amfanar da mu. Ɗan uwana, ilimi shine tushen komai. Ilimi shine tushen komai. Babban dalilin da ya kawo wannan gari mai albarka wallahi shine zumunci, kuma ta dalilin ilimi. Don haka daga cikin abin da yake mutunta ɗan adam, ya kimanta shi, ya daga mai daraja, shine ilimi da karatu. Ina so ƴan uwana samari matasa su fahimce ni a cikin wannan lacca da bayani da zan yi, kuma su yi ƙoƙari su dan tsitsinci wani abu, su yi aiki da abin da na faɗa don su samu haske a rayuwarsu. Allah ya fifita ilimi da masu ilimi da kansa. Allah ramma duk zai karanto mana ayoyin nan. Da kansa Allah ya fifita ilimi akan komai, kuma ya fifita masu ilimi akan kowa. Kuma Allah ya yi baiwa wa annabawa, su ne na gaba, to yi musu baiwa da ilimi. Sun fifici al'umma da ilimi bayan zaɓensu da yi a matsayinsu na annabawa, sai kuma ya fifita su akan al'umma da ilimi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa umartan annabinsa ya nemi Allah ya ƙara masa wani abu ba, wallahi sai da ilimi. Duka za mu zo ku ji ayoyin. Ko meye da ka sani, bai ce Allah ya ƙara mai kuɗi ba, bai ce ya roƙi Allah ya ƙara masa kaza ba, a'a, sai Allah ya ce ka ce Allah ya ƙara maka ilimi. Ashe ya ishi ilimi daraja, ya ishi ilimi ɗaukaka, da Allah da kansa ya ce manzon Allah ya nemi Allah ya ƙara masa ilimi. Shi ilimi shine alƙali akan komai a cikin duniya, kuma ilimi shine malamai suke cewa sultanul qulub, sarki jagora na zuciyar ɗan adam gaba ɗaya. Babu abin da ya shigar da 'yan wuta wuta in ban da jahilci ba. Duk wanda kaga ya shiga wuta, to akwai jahilci ko kuma akwai ilimin ba a yi aiki da ilimin ba. Da haka ilimi shine zai ɗauke ka ya ɗora ka, yahmiluka ala khashyatillah, ya ɗora ka akan jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda iliminsa ya ƙaru, to ana sa ran, ana kyautata zaton tsoron Allahnsa zai ƙaru. Kuma ana cewa oman duk daga cikin mutane wanda ke oman khashiyallah lam ya'sihi, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma to zai yi ƙoƙari ya kiyaye sabawa Allah Tabaraka wa ta'ala a rayuwarsa. In dai mutum ya samu tsoron Allah, to ku zaka ga yana kiyaye saban Allah. To ba a sanin Allah kuma sai an yi ilimi, sai an yi karatu. Malamai su ne wato al-khattul awwal lid-difa'i wato ala hadhihi al-umma. Malamai su ne suke ba wa al'umma kariya gaba ɗaya. Ma'ana Allah ya ajiye malamai a bayan ƙasa don su taimaki al'umma, su ba su kariya ga dukkan wata masifa da za ta iya samun su na jahilci da kuma dukkan wani zalunci da za a yi wa al'umma. Allah ya wajabta wa malamai da tubayyinun linnasi, bayani wa mutane. Don haka ashe wajibi ne ga al'umma su yi ƙoƙari su sifantu da wannan sifa mai kyau, kuma su yi ƙoƙari su samar da wannan wato garkuwa da take samuwa a cikin al'umma. Malamai su ne adalai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake kare addinin da su. Su ne alkhaluful udul alladhina yahmi Allahu bihimul dina, su ne waɗanda Allah yake kare addini da su. Idan ka tambaya su waye masu kare addinin Allah, malamai. Da haka duk lokacin da aka ci mutuncin addini sai malami ya yi shiru ya zuba ido, to bai cika malami cikakke ba. Daga cikin aikin malami shine kare addinin Allah. Da haka girmama malamai, Allah ya wajabta mu girmama malamai suna raye, haka kuma ya wajabta mana mu girmama su suna mace. Shi falalan ilimi mutum yana samunsa yana raye, haka kuma ko bayan ya mutu ai yana da ilimi, yana da falala.
Yanzu wannan dattijon da muka masa addu'a yanzu, ai ilimi ne ya bashi. Kenan kaga sansa da muke, wani ma ƙaunarsa cikin malaman ba a ma sansa sai bayan ya mutu tukunna. Ƙaunar da ya samu wallahi bayan ya mutu tafi yana raye. Kamar yanzu Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala, malamin mu, Allah ji kansa da rahama. Wallahi ba mu san mutane suna ƙaunar Sheikh Jafar Mahmud Adam ba wallahi sai da ya bar duniya. Ya samu mabiya wanda bai same su a lokacin yana raye ba, ya samu masoya wanda bai same su a lokacin yana raye ba. Da haka malamai suka ce a tsare darajar malami na addini ko yana raye ko da kuma bayan ya mutu. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bayani cewa ai ƙur'anin ma gaba ɗaya a cikin zukatan malamai suke, a cikin Suratul Ankabuti aya ta 49.
آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم.
Haka dai.
وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون.
Allah ya ce fa ƙur'anin gaba ɗaya ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyanannu, amma a ina Allah ya ajiye su? Fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kirazan waɗanda Allah ya bawa ilimi. Daga nan ne wasu malamai suke cewa ashe hadda da ƙirji ake yin ta ba da ƙwaƙwalwa ba. Dan Allah ya ce fi sudurin ladina utul ilma, a cikin kirazan waɗanda Allah ya bawa ilimi. Ka duba daraja Qur'ani gaba ɗaya, wanda yake shine jigon addini gaba ɗaya, ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm, ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda Allah ya bawa ilimi. Ka duba sai ce utul ilma, wanda Allah ya bawa ilimi. Ko ba ku girmama su ba, wallahi Allah ya girmama su. Ko wani mai mulki ya wulaƙanta malamai, wallahi wallahi ya taro wa kansa match ɗin da ba zai ci ba, ya auna wa kansa faɗuwa tun yanzu. Da haka a riƙe darajar su, a mutunta su. Me Allah ya ce? Qul hal yastawi alladhina
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Wai yanzu dan Allah, waɗanda suke masu ilimi masana da waɗanda suke jahilai wanda ba su da ilimi, daidai suke? Ba daidai suke ba, ba iri ɗaya ba ne, da bambanci. Sai Allah tabaraka ta'ala ce innama yakhsha Allah.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Ba ni ayat suratul Fatir.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه.
Na'am.
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Allah ya yabo ga malamai masu ilimi, ya ce kadai ai masu jin tsoron Allah tabaraka ta'ala masanansa, wanda suka karanta addini, suka karanta shari'a. Ma'ana kana sanin Allah ne in ka karanta ko ka saurari ilimi. Yanzu wannan yabo ne ga malamai ko suka ne gare su? Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Ankabuti kenan. Allah ya ce wannan su ne misalai muke bugawa mutane, wa ma yaqiluha, ba mai hankaltan su, illa alalimun, sai masu ilimi. Wannan duka yabo ne Allah tabaraka ta'ala yake wa masu ilimi. Kaga in kun lura, addinin wato sanin Allah, Allah ya rataya shi. Yaya ake sanin Allah? Sai ta hanyar malamai. Daga nan ya kamata ka gane duk mutanen da suka ɗauki gabarar zagin malamai da cin mutunci su ba su da albarka. Ku kula da kyau, saboda muna cikin fitina, muna cikin masifa, muna cikin bala'i a wannan zamani. Mutum ya ɗauki kyamara da kansa, ya ɗauki kansa yana zagin malami. Ba wanda ba a jin tsoron zaginsa a ƙasar nan irin malamin addini, musamman malamin sunna. A kira shi a zage shi, da shi da iyayensa da 'yan uwansa, kamar bai da mabiya. A ƙaryata shi, a faɗi mummunar magana a kai, har da awa ake cewa sai mun kashewa ne. Mun sani Ƙur'ani ya riga ya gaya mana waɗanda suke kashe annabawa da kafirai ne. Da aka ba mamaki wato kafiran ne suka samu magadansu wanda za su gaje su, don su malamai ai magada annabawa ne. Wanda duk ya ce zai kashe wani malami na sunna mai da'awa, To da akwai annabi ma a wannan lokacin, suna cikin masu kashe annabawa. Ba wani abun mamaki a cikin wannan. Amma wanda ya karanta, wanda ya ilimi, wanda ya zauna a makaranta, wallahi baya wasa da kadari da matsayi da ɗaukaka na ainihin malami. Kuma Ali Imran aya ta 18, shahidallahu.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Haka. Na.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah da kansa ya ce ya shaida. Ku duba layin shaidar da Ubangiji ya bayar. Ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Na farko bayani akan tauhidi. Da kansa Ubangiji ya shaida babu abin bauta da cancanta in ba shi shi kadai ba. Mala'ikun Allah su ma sun shaida. Ka san suwa ya kawo? Sai ce wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. Duk masu ilimi su ma sun shaida da tauhidin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe waye ya san Allah? Ashe waye ya san tauhidin Allah? Su ne malamai magada annabawa, waɗanda suka tsaya a kujeru na annabawa suka yi ta da'awa. Allah ya ce qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul Hakim. La ilaha illa huwa din ta farko da ya kawo ta, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, da ya zo zai rufe ayar sai da maimaitawa la ilaha illa huwa, kuma al-azizu al-hakimu, mabuwayi kuma mai hikima tabaraka wa ta'ala. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum.
يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Haka abin yake.
والله بما تعملون خبير.
Na gaishe ka dan birni, Allah ya saka da alkhairi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Allah ya ce masu imani a cikin ku Allah ya daga su. Kai imani dan Allah ya daga ku. Walladhina utul ilma, da waɗanda Allah ya bawa ilimi, ka duba atafi ne, su ma Allah ya daga su, kuma sai Allah ya ce darajat, su ma suna da darajoji ɗaukaka ɗaukaka. Dan haka idan babanka ya saka islamiyya ka je, idan ana wa'azi ka je, idan ana fassara aya ka saurara, ka yi ƙoƙari ka ga kai ma ka shiga wannan fage na waɗanda Allah zai ɗaga darajarsu. Bari mu barka ka huta kaɗan alaramma kafin na dawo insha Allah ta'ala mu shiga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Mun san mu tafiyar mu dama alkitabu was sunna, alkitabu was sunna. Idan an ja Qur'ani sai kuma a ja hadisi. Yawwa, in baka so ka mutu ka haɗi zuciya ka ƙeƙashe, dole sai an yi sunna, kuma dole sai an ce annabi ya ce, kuma dole sai an kira hadisi. Hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an min suduri al-ibad. Allah baya ɗauke ilimi intiza'an yantazi'uhu min al-ibad ko min suduri al-ibad. Allah baya ɗauke ilimi daga zukatan mutane kawai haka kawai, a'a. Walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi al-ulama. Allah yana ɗauke ilimi ne da ɗauke malamai. A'a, kamar ya da ɗauke malamai, ana nufin da mutuwar malamai. Idan Allah ya ɗauki ran malamai in suka mutu, to ilimin da suke da shi ya tafi. Lokacin da aka binne Abdullahi dan Abbas, a riwaya aka ce dufina al-yawma ilmun kasir. Yau an binne ilimi mai yawan gaske, Ibnu Abbas, saboda karatu, saboda ilimi da yake da shi. Haka duk malamin da kuka kai shi kabari kuka binne shi, to kun binne iliminsa, sai abin da ya rubuta ya bari, sai kuma abin da ya koyar ya bari. Don haka ashe tafiyar malami, mutuwar malami asara ce, ba ƙaramar asara ba a cikin al'umma. Don kwa ilimin ne yake tafiya, fasaharsa ta tafi, basirarsa ta tafi, haƙurinsa ya tafi, tausayinsa ya tafi, taimakonsa ya tafi, gwagwarmayarsa da jajircewarsa da tsayawarsa ta tafi. Ɗazu muke magana da Alaramma akan Sheikh Abubakar Giro Argungu rahimahullahu ta'ala. Wani abu ne ya faru, ku ji kissar, ku ga darajar malamai.
Don ku gaskata, ku daɗa samun nutsuwa da waɗannan ayoyi da malam ya karanta mana. A wata jiha a cikin jihohin Najeriya, wasu mutane mahaifinsu ya mutu, wasu iyalai mahaifinsu ya mutu ya bar masallaci babba. Da suka tashi cikin gadonsu sai suka cefanar da masallacin nan, suka sayar da shi. Suka sayar da shi, aka ci rashin sa'a, wanda izo zai saya wani kirista ne, arne, shi ne ya zo zai saya. Me za ka yi? Ya ce shi kuma gidan giya zai gina. Masallaci ɗakin Allah, a sayar da shi, a rushe, a mai da shi gidan giya. Babu cin fuskar da ta wuce wannan ga al'ummar Islamiyya. Kuna fahimta na? To wannan me yake nunawa? Duk uban da ya tara kuɗi bai tarbiyyantar da 'ya'yansa akan tarbiyya Islamiyya ba, billahi azimu zai yi babbar asara kuma zai dana sani. Kar kai mamaki waƙafin da ka bayar, aikin alherin da ka yi, 'ya'yanka su ɗauka su sai da shi, su mai da shi wani abu. Ni na sani an kawo mini fatawa ta wani bawan Allah, shi ma ɗin da ya bar masallacin, da aka zo rabon gado kawai suka raba hadda masallacin. Ƙwarai aka yi magana, mutanen unguwa suka ce banda masallaci, suka ce a aina ubanmu ne mu, kuma bai rubuta mana takarda ya ce banda shi ba. Da aka ya fada rabon wani, wani tsagera a cikinsu ya ce ko mutanen unguwa su saya su ci gaba da sallah, ko kuma zai sai da shi ga wani attajiri, shi kuma musulmi ne, shi kuma ya ce a shayar masa shi, zai mai da shi shago. Musulmi ne ɗan uwa. Wannan fatawar da aka kamo ita ta gigita ni ba kaɗan ba. To wannan illar, duk mutumin da ya tara 'ya'ya bai yi musu irin abin da Annabi Yaqubu ya yi wa 'ya'yansa ba, da ya kira su, me ya ce musu, malam?
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي؟ قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Ka duba tun fil azal, tun a da can Annabi Yaquba ya kira 'ya'yansa kafin ya bar duniya, ya ce wai kai, wai me za ku bauta ne bayana? Ka duba, annabin Allah ne, ai yana da garanti. Amma da a koya mini, a koya maka, kai ma ya kamata ka tabbatar 'ya'yanka akan wace aƙida suke. Kai, me za ku yi ne bayan bana nan? Suka ce a ai baba, muna kan abin da kake kai. Na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Za mu bauta wa Allah Ubangijinka, ubangijin babanninka waɗanda suka gabace ka, su ne su Ibrahim, su Ishaqa, su Isma'ila, ilahan wahida, ji tauhidi, Ubangiji ƙwaya ɗaya, kuma mu masu miƙa wuya ne gare shi. Daga nan dattijin ya kwanta ya ta baccinsa kawai, Allah ya ɗauki ransa, saboda yana da garanti. To ina jiye maka wannan tsoro. Bari in ƙarasa mana kissar Sheikh Abubakar Giro Argungun rahimahullah. Ana cikin wannan kaca-kaca, mutanen garin sun rasa yadda za su yi. Yau ga masallaci za a sai da shi, a mai da shi gidan giya, ba kuɗi, talauci. Ka san ustazai akwai talauci, akwai san Allah amma ba kuɗi. Aka buga, aka buga, kwatsam, kamar yadda riwaya ta zo, sai ga Sheikh Abubakar Giro Argungu ya dira a garin. Allahu akbar! Ana zuwa aka tare shi da wannan labari malar daɗi. Abinda malam ya fara cewa, wa a gwamnan jihar nan? Wa a gwamnan jihar nan? Ka duba, bai ma san waye gwamnan ba. Aka ce wani ne. Ya ce ku kai ni gare shi. Dai yanda za a yi ya je ga gwamna. Bari ka ga darajar ilimi. Bayan sun gaisa, bai ce mai komai ba, ya ce to ga abin da al'umma musulmi suke buƙata, Ka biya kuɗi a sayi wannan guri a ci gaba da sallah a gurin. Haza wassalam, abin da nake buƙata gare ka kenan. Gwamnan nan ya buɗe baki ya ce an gama, an gama, an saya, an gama. Yau masallacin nan yana da ana sallah. Dan Allah, ilimi bai daraja ba? Baka ga kima ba, baka ga ɗaukaka ba, baka ga isa ba, baka ga matsayi ba. Babu ya ilimi wallahi, ba abin da ya kai ilimi wallahi, ko jayayya babu. Da haka muna fatan Allah ya ɗauke mu cikin masu ilimi, ya raya mu cikin masu ilimi kuma da aiki da shi wannan ilimin. Da haka manzo Allah ya gaya mana idan malami ya mutu to an ɗauke ilimi, walakin bi qabdil ulama, ana ɗauke ilimi ne da ɗauke malamai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka hadisin ne zo cikin Sahih Bukhari, Kitabul Ilmi, haka ya zo cikin Sahih Muslim, Kitabul Ilm, babu raf'il ilmi. Da mala'ikun Allah da halittun sammai da halittun ƙasai da kifaye a cikin ruwa da duk wata halitta a ruwa, ka ta hatta tururuwa da take cikin raminta, wallahi manzon Allah yake cewa la yusalluna ala muallimin nas alkhair, hadisin Imam Tirmidhi. Suna yin addu'a ga duk wanda yake koyar da mutane alheri. Mala'iku, halittun sama da halittun ƙasa da dabbobi da awaki da tumaki da duk halittan da ke cikin ruwa, halittan ruwa ta fi halittan farfajiya. Ya ce hatta tururuwa cinnaka da take cikin ɗakinta, duk wanda ya zama malamin addinin musulunci suna yi masa addu'a kullum. Allahu akbar. Mai karantar da mutane alkhairi, Sheikh Abubakar Giro Argungun, kar ku manta wannan laccar hadaya ce gare shi. Kafin ya bar duniya malam yake cewa sai da aka yi tafsiri. Haka ne, kwana ɗaya biyu kafin ya bar sai da ya tafsiri. Allama nas alkhaira, ana cikin ciwon an ki a haƙura. Jiya iwar haka ina majalisin Sheikh babban malamin mu da cijo shugaba Abbas Jega. Jiya ɗin nan ina tare da shi yana mana tafsiri na Raddul Azhan. Na zauna na ce malam ya na ganka haka kana ta karatu? Na tambaya ‘ya'yansa su Abdulhaq ko Abdulkawi, ya ce mu ai malam duk bayan awa ɗaya na karatu. Ya fito da rana ƙarfe 9 ya yi karatu zuwa azahar, ya koma gida ya ci abinci ya huta, 2 ya zo ya ba da karatu, daga nan ya shiga ya alwalar la'asar ya fito, bayan la'asar akwai jama'a, duk wani karatun da zai wasu simfin jama'a ne. Bayan magariba isha'i ya zo masallacin da na zo. Ka san su waye? Wallahi yara ne ƙanana almajirai. Ka san almajiri? Almajirai dai yara ƙanana yan allazi waye ne. Malam yana ta musu wani karatu irin na manya kuma sun yi shiru, ko mutum ɗaya ban ga yana surutu ba. Yana ta cewa ku yi riko ga addini tun kuna yara sai ku samu jin daɗi a rayuwarku. Ku yi riko ga addini tun kuna yara tun ku samu jin daɗi a rayuwarku. Ya nuna musu farin gemunsa. Ya ce ni ɗin nan yau a cikin Jega na yi rayuwa irin ku, na kai ga yamma in ta zo saboda talauci ba da abin da zan yi, in fita in je bakin kogi, in je in faza, in je in kamo kifi, in ciko leda, in ba wa mahaifiyata ta gasa min kifi na ci, in zo in kawo kasuwa kuma in sayar in samu kuɗin kashewa, in zo in tafi karatu. Na ce malam warkewa kai? Ce ai ina maganar warkewa da ciwon, likitocin sun hana karatun. Ya ce ba zai iya bari ba, sai dai ya mutu akan kujerar yana karatu. Da ciwon iya na kurkusansa haka ake ba da karatu. Wannan yasa annabi yake cewa hatta namla, hatta tururuwa da take cikin ɗakinta, la yusalluna ala muallimin nas alkhair, suna yin addu'a ga mai koya mutane alkhairi. Wallahi kujeran malinta ba kujeran banza ba ce, kujeran malinta alheri ne. Ya ku shabab, ya ku matasa, ku yi zuciya, ku yi ilimi, ku gaji waɗannan dattawa. Ku tafi makaranta, ku je ku yi karatu. Mu da'awar mu bata hana neman duniya, ka nemi duniya kuma ka nemi lahirar ba. Ka je kai karatun bokon kuma ka zo kai karatun addinin. Ka tafi aiki, in ka dawo ka zo ka riƙe littafi ka fassara wa mutane. Abin da muke sha'awa kenan. Kuma wallahi idan samari ba su je suka yi ilimi ba, Wallahi wallahi ina gaya muku, sai an zo an binne addinin nan kuna kallo an hana ku magana akan shi. Kun ga malaman kun nan da kuke gani a gaban ku, duk za su mutu, duk sai sun mutu, ba wani wanda zai dawo zai saura. Idan malaman suka kare, manzo Allah ce hatta idza lam yabqa aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Za a yi ta mutuwa ana ɗauke ilimi, malamai suna mutuwa ana ɗauke ilimi. Shikenan su kuma mutanen gari gama gari dole sai sun nemi jagora, dole sai sun nemi waye zai jagorance su. Al'umma haka take malam. Yanzu ku lura, ko hanya aka hau aka yi cinkoso, mahaukaci fa sai ya zo ya tsaya a matsayin yellow paper yana ba da hannu. Mahaukaci yana yawwa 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 yawwa, ana ta bin sa, saboda mutane dole sai sun buƙaci shugabanci. In ya bayar, ya bayar, ya bayar da yawa, sai a zo a ce kai nan, sai kuma ya juya, saboda kwakwalwar ba hankali, ba zai iya gane ya ba wannan ya ba wannan ba. Amma muhallin shahid, kaga bai da hankali amma yazo yana ba da hannu. Na sha ganin mahaukaci yana ba da hannu, kuma mai ilimi mai hankali ya zo ya mai da'a. To maza Allah ya ce idan malamai suka tafi, to mutane za su riƙi jagorori jahilai. Fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fa dallu wa adallu. A zo a yi musu tambaya, su rinka ba da fatawa ba da ilimi ba, su bata kuma su batar da mutane. Wanda ina jin tsoron a ce mun kama wannan hanya yau, gashi nan kana gani, Allah ya sauwaƙe. Ko jiya ina ganin wani, dan wannan ba malami bane, mahaukaci ne wannan. Gaba ɗaya wai mutum ko sai wanke rigar sai ya saka gilas kawai ya ɗora kyamara, ita yi wa mutane hauka, ita rashin hankali, ya ta dabbanci, yana ta bayyana tsirara. Wai ba wani hadisi da ya ce abu Buhari, ba wani hadisi da ya ce abu Muslim, ba wani. A'a, ka ji mahaukaci wawa. Buharin da ya zo bayan annabi, yaya annabi zai magana akan Buhari? Ya Abu Dawuda, jahilai da suke gabansa. Wai so yake ya hana aiki da Sahih Bukhari, ya hana aiki da Muslim, ya hana aiki da Abu Dawuda. Wai ba aya ba hadisi da ta ce ai wannan abu. A'a, to wannan wani irin tunani ne wannan? In banda ka tara marasa karatu ba. To wannan shine ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Ku yi karatu, kar ku ga bakin ciki. Ku yi karatu, kar ku shiga damuwa. Jama'a, ku tsare darajar malamanku, ku tsare mutuncin malamanku, kar ku bar wani dan siyasa ya ci mutuncin malami. Duk wanda ya keta mutuncin malami, ya kamata a gaya mai malami yana da daraja a ƙasar nan. Wallahi kuskure ne, laifi ne. Wani kazantacce, wani wulakantacce, wani ɗan neman duniya ya zo ya keta malami, ya ci mutuncin malami, a zuba ido a ƙyale shi. Wai sai dai a rinka posting ana nunawa da ai wani ya zagi malam wani. Ba masu baki ko ba ku iya zagin ba ne? Idan an zagi ubanka, aka zage shi, aka za ka yi ta posting kana yadawa. Wai sai a zo a zagi malami, a ci mutuncin malami. Abinda ɗalibi zai kawai sai ya kwafo, sai ya tura maka, ya ce malam an fa zage ka. Gudunmuwar da zai baka kenan. Kai baka da social media, kai wace gudunmuwa ka bayar? Dan me za ku rinka tara wa malamai bakin ciki da bacin rai? Ko dai kai rubutu ka mai da martani akan abin da aka yi, ko kai shiru kai addu'a ga wanda ya Allah ya shirya da shi, amma ba wai ka tura wa malami ba. Kuskure ne kuna tura wa malamai zagin su da aka yi da cin mutuncin su aka yi, dan wannan zai karya musu gwiwa. Abun bakin ciki za ka aika masa, ba alheri ba. To wannan yana daga cikin masifar da muke ciki a ƙasar nan. Ga renin hankali da rena malaman addini, musamman wasu daga cikin 'yan bid'a tsageru. A kira sunan malami na addinin musulunci, da'iya na sunna, ba za a ɓoye ba, a zage shi, a ci mutuncinsa, a ɓata shi kamar bai da mabiya. Wanda yau in wani ɗan siyasa ya zaga, sai ya ga 'yan jigaliya a gidansa, sai an tsare shi a hanya. Amma malamin addini shine za a zaga, ka ci mutuncinsa, kuma ka kwana lafiya har da munshari a gidanka. Saboda ita kanta al'umman bata san darajar malamin da yake gabanta ba, bai da kima. Duk wanda yake so ya yi suna a ƙasar nan sai ya rinka zagin sunna ko yana zagin malaman sunna. Yana so ya suna, yana so ya trending, sai ya zagi malaman addini don ya samu trending. Ina mabiya ko kuma mai aikin ku? Duk wanda ya baka tafi ɗaya, ai sai ka bashi tafi, kai ma ba kana da shi ba.
Biyar ne kake da shi, ni ma biyar ne, ka zuba mun sai in zuba maka. Daga baya sai mu haɗu a sama sai a daidaita. Wannan karatun shi suka fi ganewa kuma shi suka fi fahimta. Allah ya tsare darajar malamai, ku zage su kar ku zage su, darajar su tana nan. Amma kar ku bari a wulaƙanta muku addinin ku da cin mutuncin malaman Allah waɗanda suke kira zuwa ga hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku sani cewa hurmatal ulama alladhina hum warasatul anbiya, alfarmar malamai waɗanda su ne magada annabawa tana nan baqiya har tashin kiyama. Malamai su ne masabihu duja, fitila wanda suke haskaka duhu, su ne ad-diya'u fi dhulumat, haske a cikin duhu. Yanzu da muke so a gan mu, da muke so a ga komai a nan, ba mun kunna fitila ba? To malami fa fitila ne a cikin al'umma. Duk garin da ba malami to a duhu yake. Duk al'ummar da take rayuwa ba malami to kamar tana rayuwa ne a cikin duhu. Malami shine maganin ciwo, shine likitan zuciya. Duk garin da babu malami to akwai cututtuka a wannan gari na zukata wanda babu mai warkar da wannan. Bihim yu'rafu al-haqqu min al-batil, da malamai ne ake gane hakki na gaskiya da kuma barna da ƙarya. Wa bihim yu'rafu al-halal wal haram, da malamai ne ake gane ainihin halal da haram. Yastabinu al-halal min al-haram, da bayanin su da sharhin su halal take bayyana daga haram. Kuma da su ne ya tamayyazu al-huda min ad-dalal, ake bambance shiriya da kuma bata. Kai, waɗannan bayan Allah suna da matsayi. Fala yajuzu ta'anu fihim, bai halatta a soke su ba, bai halatta a musu tankisi ba, min aqdarihim, a rage darajar su, bai halatta a wulaƙanta su ba, bai halatta a sa su kaskantaccen aiki na tozarta na wulaƙanta ba. Dan ku Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani akan falalarsu, yayi bayani akan darajar su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi magana cewa su malamai su ne magada annabawa. Al ulama warasatul anbiya, hadisi sahihi duk kun san shi. Yace amma fa innal anbiya'a lam yuwarithu dinaran wala dirhama, annabawa ba su bar gadan zinari ko dirhami ba. Annabawa ba kuɗi suka bari ba, ba kadara suka bari ba, ba kamfanoni suka bari ba, ba jari suka bari ba, sun bar ilimi ne. Wa innama warasul ilma, sun bar gadan ilimi ne. Faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir. Duk wanda ya riko da gadan annabawa to yayi riko da babban rabo mai girman gaske. Da haka waɗannan malamai su ne a kujerun annabawa. Yau da a ce akwai annabawa to ba wani malamin da zai magana, dan annabawa suna nan. Amma tun da babu annabawa to malamai su Allah ya ɗauko ya ɗora a kujerar me? A kujerar annabawa. Shi yasa malamai suka faɗa a littafi suna rubutu cewa duk wanda kaga ɗabi'arsa cin mutuncin malaman addini, to irin waɗannan su ne kakanninsu, su ne can iyayensu, kabiran an kabiran, su suka ci mutuncin annabawa, suka yi ta kashe annabawa. Da da annabi ma a wannan zamanin da su ne yan kashe annabi. Me malamin addini ya maka? In za ka bi abin da ya faɗa ka bi, in ba za ka bi kama bakinka. Ya zo a cikin littafin Ibn Asakir, Tabyinu Kadhibul Muftari, ya ce wa kullu man atlaqa lisanahu fil ulama'i bis salbi balahu Allahu azza wa jalla qabla mautihi bi mautil qalbi. Haka Ibn Asakir ya faɗa. Duk wanda ya saki harshensa, duk wanda ya saki harshensa wajen ɓata malami da zagin malamin addinin musulunci da cin mutuncinsa da tozarta shi, sai Allah ya jarrabe shi kafin ya mutu da mutuwar zuciya. Balahu Allahu qabla mautihi bi mautil qalbi, sai Allah ya jarrabe shi kafin ya mutu da ainihin wato mutuwar zuciya. Abu Darda shi ma ya ruwaito, ya ce na ji annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallama, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya da yake neman ilimi a cikinta, sai Allah ya sauƙaƙa masa ainihin wato hanya da zai samu directly ta kai shi gidan aljanna. Idan ba gane karatun ba, duk wanda ya kama hanyar zuwa makaranta to kawai ka ce ya kama hanyar zuwa aljanna. Duk wanda yake zuwa ya neman ilimi to ya kama hanya da zai je ya samu ainihin wato ilimi a aljanna. Sheikhul Islam Sani Ibn al-Qayyim kenan al-Jawziyya a cikin Miftahu Daris Sa'ada, littafi ne mai kyau, ya ce wa innal ulama warasatul anbiya. Wannan magana da annabi yake cewa al ulama warasatul anbiya, Yace hadha min a'zamil manaqib li ahli ilmi, wannan shine mafi girman matsayi da daraja ga ma'abota ilimi. Fa innal anbiya'a khairu khalqillah. Ibn al-Qayyim ya ce annabawa su ne mafiya alheri a cikin halittan Allah gaba ɗaya. Yace fa warasatuhum khairul khalqi ba'dahum, masu gadan annabawa kuma su ne mafiya alheri a cikin al'umma gaba ɗaya, inji Ibn al-Qayyim, Miftahu Darus Sa'ada. Kenan tunda yanzu babu annabawa, su waye mafiya alheri a cikin mutane? Malamai. Yanzu wanga tijara, yanzu wannan aiki, sai an ta ja maka aya da hadisi an ce ka shiga kai. Kuma yanzu wannan bai ishe ka san darajar ilimi ba? Ko kai baka yi karatu ba, za ka tura ɗanka yi karatu ba? Ko kai baka je makaranta ba, lokaci ya ƙure maka, cefane ya danne ka, ba za ka zaɓi wani cikin 'ya'yanka ka mai da shi sadaka jariya ya je ilimi don ya haskaka al'umma ba? Yanzu ba ka so a cikin zuri'arka a samu haske? Yanzu ba ka so cikin 'ya'yanka wani ya zama mai haska al'umma? Kai yanzu da kake kallo na, kai ba ka so a ce fitila ce kai a cikin al'umma? Akwai alherin da ya wuce wannan? Wallahi tallahi, duk wani abu da ka sani na duniya yana karewa a manta da shi, amma ban da ilimi. Bari in buga muku misali. Attajirai nawa da Allah ya hore musu kuɗi, suka yi kuɗi, suka yi kuɗi, suka fi kowa kuɗi, suka mutu, yan shekaru kaɗan an manta da su, saboda babu littafin da suka rubuta, ba masallacin da suke wa'azi, ba inda suke limanci. Wataƙila ma an jarrabe su ba su yi wa al'umma aiki ba. Nan da nan sunansu yake bata. Mai mulki da mai kuɗi ko mai sarauta, nan da nan ake manta da shi. Amma malami, ɗan ƙaramin yaro wanda ya taso sai ya san malami, ya san sunansa. Me yasa? Saboda shukar da ya yi tana tsirewa, ana girbewa, tana daɗa tsirowa, ana girbewa, tana daɗa tsirowa, ana girbewa, saboda alherin da ya tafi ya bari. Don haka kenan manzon Allah ya bar kayan gado. Su waye suka gaji annabi? Su ne malamai magada annabawa. Su ne ya ƙumuna maƙamahu min ba'dihi, masu tsayawa a matsayinsa bayan ya bar duniya. Ba wanda yake tsayawa bayan manzanni, ya tsaya a kujeran manzanni, fi tablighi ma ursilu bihi illa ulama, wajen isar da abin da aka turo annabawa da shi in ba malamai ba. Kanu a haƙƙan nasi bi mirasihim, da haka malamai su suka fi cancanta su gaji annabawa gaba ɗaya. Wannan yana nunin cewa ashe malamai su ne suka fi kowa kusa da annabawan Allah. Sai ka zo kana zagin wanda ya fi kusa da annabin Allah. Ko ka ji mutane yanzu abin da ake kai, Allah, malamai sun lalace, malamai ba son duniya, malamai shi kuma aikinsa kenan. Malamai suna son duniya, malamai 'yan zamani. A to malamai 'yan zamani sun haɗu da kai ma ɗan zamani. Yanzu da kai da su waye ya fi son duniyar? Da haka ake cin mutuncin malamai. Idan mutum baya so ya ba da sadaka, sai ya ce malamai marasa tsoron Allah. Idan baya so ya taimaki addini, sai ya ce malamai masu fi kowa son duniya. Za ka yi bayani ranar da ka mutu, za ka yi bayani. Wanda ya haddace Qur'ani baka ba shi scholarship ba, ya je ya sayi littafi baka ba shi kuɗin sayan littafi ba, ya hana kansa bacci, kai kana kwance da matarka, ya zo yana karantar da mutane, ya zo aka ta kawo masa bukatu, ya zo ya tari rikicin mutane, ya ta biya musu bukatu. Nan ɗin nan shiga Bukar Giro rahimahullahu ta'ala, cikin abin da muka sani, abin da ya tafi ya bari, da yawa nauye nauyen da ya tafi ya bari duk na mutane ne. Malamin da zai ci bashi ya sa a ƙarasa gina masallaci, malamin da zai zo ya ci bashi ya sa a biya wani kuɗin asibiti ya ce yana kansa. Akwai mai kuɗin da zai zo yi wannan? Akwai ɗan siyasa da zai zo yi wannan? Nawa ne a cikin su? Ba su da yawa. To amma an mutum ya tashi zagi, sai ya yi zagin kuɗin goro, ya ci mutuncin mutane, ya ɓata sunansu. Wannan kuma bai zai hana da'awa ta tafi ba, kuma bai zai hana ta ainihin wato yawo da ɗaukaka ba. Don haka son malamai ibada ne, abu ne mai kyau. Ali bin Abi Talib yake cewa mahabbatul ulama dinun yudanu Allahu bihi. Son malamai, kaji kana son malami, kaji kana ƙaunar malami, kaji kana ɗanta mutum malami, kaji kana kamar za ka haɗe malami. Ali bin Abi Talib ya ce dinun yudanu Allahu bihi, addini ne da ake bautawa Allah da wannan abu. Ai baka so shi dan gangan jikinsa ba, ai baka so shi dan wani abu ba, dan ilimin da yake ɗauke da shi na sanin Allah ka so shi, ka kaunace shi. Da haka ashe Yana daga cikin abin da ya kamata mu yi, mu dasa mutane son malamansu. A yau dan siyasa ma yake mutuwa akan masoyinsa, balantana ɗalibin ilimi ko mai sauraron wa'azi. Bincike muka yi, akramakallah, da yawa yawan malamai a ƙasar nan wallahi da kansu suka sha wahala suka je suka nemo ilimi. Babu wata gwamnati da ta ba su scholarship, babu. Ba wani masallaci da aka haɗu aka ce a nemo masu kuɗi attajirai su je su nemo kuɗi su bashi. Yanzu mai wannan masallacin, Sheikh Abubakar Giro, ku dan yi tunani lokacin yarintarsa da lokacin da ya karatu, wa ya ɗauki nauyinsa? Shi ya san inda ya wahala ya nemo iliminsa. Sai in irga maka malaman. Yanzu ne ma daga baya Allah ya kawo buɗi, aka samu kaɗan daga cikin ƙasashen Larabawa suke ba da scholarship. Amma ƙasar ka kai, ƙasar ka da yake tsarin kafirci take kai, ba za ta baka scholarship ka je karanta Qur'ani da hadisi ba. Ƙasashen Larabawa wasu suke ba da scholarship, 'ya'yan musulmi su fita su je su yi karatu. Shi ma idan ka dawo, bala'in da za ka fara tararwa shine wata ƙasa ta ɗauki nauyin ka, ka je ka yi karatu, ka yi ilimi. Ka san tashi hankalin za gamu da shi? Aiki ko a local government babu ofishinka. Local government ba za ka je a ɗauke ka aiki ba, amma fa mai shara ana iya ɗaukansa aiki. Ba wani wanda zai zo ba da kuɗin zakka ko wani abu ya tuna da kai. Wane ya je ya yi karatu a ƙasar kaza, yana da yaya, ya dawo. A haɗa ka da masallacin Juma'a, a haɗa ka da Islamiyya, ka ta fama. A ina za ka ci, kai ka sani. A ina za ka sha, kai ka sani. Rigar da za ka sa, kai ka sani. Wata al'umma ce da ba ta kula da malamanta. Gwamnati kan daman ba a magana ai. In ka ga ɗan siyasa ya baka kuɗi, to lokacin zaɓe ya yi. Shi ma ba dan Allah fa ya baka ba, rabonka ne Allah ya koro ma kawai ya baka. Saboda a tunaninsa za ka masa aiki. Amma suwa suke samun kuɗi a ƙasar nan? Mawaƙa. Suwa suke cin kuɗi a ƙasar nan? Maroƙa. Suwa suke samun kuɗi a ƙasar nan a hannun manyan mutane? Karuwai, mutanen banza. Su ne mutane, amma ba wai malamin addini ba, mai da'awa ba. Shi kan amfaninsa ba a san yana da mutane, yana da masallacin Juma'a ba, sai lokacin da buƙatar su taso. Malamin addini a ƙasar nan bai da alfarmar da in za a ɗauki ɗan sanda a ce malam turo ɗalibanka. Malami a ƙasar nan bai da alfarmar da in za a ɗauki kwastam a ce malam turo ɗalibanka. Malami a ƙasar nan bai da alfarmar da idan za a ɗauki soja a ce malam turo ɗalibanka. Amma wallahi fastoci suna da shi. Wallahi fastoci suna da shi. Suna da wannan matsayin. In ya girmama ka, abin da zai girmama ka na ƙarshe shine ba kujera ya ce ka je Makka, inda kai ɗan Makka ne. Abin da zai ma kenan. Amma wani abin alheri, ko a baka kwangila, ko a baka wani abu da zaka karu, ba za su baka ba. Kai ai ba za ka ci ba ai, saboda ai kai magajin annabi ne ai. Baka da buƙatar riga, baka da buƙatar wando, baka da buƙatar kaza, baka da buƙatar kaza. Idan ana so a baka kuɗin halal, za a iya baka. Ai ana yin hanya, kai kasuwanci ko kai kwangila, wani ya baka wata firamare ya ce ka gina. In baka da kuɗi malam, je ka sai da ita ka bawa wani ya gina ta, ya baka ɗan abun kan ka ƙaru. Mutum ɗaya malam idan yana so ya taimaki malamin addini, wallahi tallahi sai ya bashi abin da zai samu naira miliyan 200. Wannan kaɗan ne fa na gaya muku, 200. Malamin da yake ƙauye yake zaune ko yake fama da masallacin Juma'a, ka masa wannan hanya, kuɗinsa majority a islamiyyarsa zai ƙare da almajiran suke ƙarƙashinsa. Ga Imamul Bukhari, ba yana kasuwanci ba, ɗan kasuwa ne, amma da aka lissafa duk kuɗinsa ƙarƙashin ɗaliban suka ƙare da da'awarsa. Da shi yake sayan takarda yana rubutu, ɗaliban da yake koyar da su da shi yake ɗauka yana ciyar da su, ya koya musu Sahih Bukhari, sannan kuma ya ba su abinci su ci. Idan ya zo gari zai sauka, sai ya ce waye mafi amana a cikin 'yan kasuwa? Sai a ce wani kasuwanci ne fi kowanne kasuwanci tafiya da daraja? Sai a ce mai kaza, sai ya ce to ina da kuɗi gashi, a kira mun 'yan kasuwan su zo mu zauna da su. Haka Imamul Bukhari yake. Malin shada kace bayan wata 6 idan aka kawo mai jarin, aka kawo masa ribar, sai ya karɓa, da shi yake ciyar da ɗalibai, yake ciyar da kansa, yake ciyar da kaza. Daman shi bai da mata ma, ballanta na ɗa. Azzabu an Rasulillahi kawai ya ƙare bawa kariya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi.
Alaramma, su malamai suna da matsayi, suna da ɗaukaka, Allah ya girmama su. Ka yi haƙuri, ka kimtsa, ka shirya. Bismillah, zan yi ta ɗebo maka ayoyi ka ta karanta saboda duniya ta gane. Mutanen Argungun, ku sani cewa wallahi tallahi mutuwar Sheikh Abubakar Giro Argungun wallahi ba karamar asara ba ne. Mutanen Najeriya, mutanen jihar Kebbi, mutanen duniya, da duk mutuwar wani malami na addini ba karamar asara ba ne. Bari ku ji abin da Allah ya ce akan ilimi da malamai a cikin Alkur'ani, kuma cikin Suratul Arafi: uballighukum risalati rabbi. Kai haƙuri.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Abin da ya dame ni a nan gurin da Allah yake cewa wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamuna, kenan kaga annabi ne daga cikin annabawan Allah ya ce ina isan muku da sako na Ubangiji, kuma ni ina sani, Allah ya sanar da ni, daga Allah na sani irin abin da ku ba ku sani ba. Ashe kaga darajar annabi a cikin al'umma, darajar malami a cikin al'umma kenan ba iri ɗaya ba ne. Allah ya sanar da annabi, ya gane kuma ya karantar da mutane, sannan kuma malami cikin malaman addinin musulunci shi ma ya gaji annabi a cikin annabawa. Sai Allah ya dada cewa a cikin Suratul Araf: walau kuntu a'lamul ghaiba.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Je ka cikin Suratul Yusuf: innama ashku basi wa huduni ila Allah.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ku yi haƙuri, kawai kawai duk ayar da aka zawo kuka ji an ce wa a'lamu, kuka ji al'ilmu, kawai abin da Malam Abdullahi yake nufi kenan kawai, ba sai na fassara ba. Alaramma, kana tare da ni kuwa? Kana tare da ni? Allah ce inna ma ashku basi wa hudni ila Allah. Annabi Yusuf ne yake faɗa, yace Yaqub kai yake gayawa ainihin wato ƴan uwan Annabi Yusuf, ina kawo kuɗin ciki na da kuka da damuwa ta zuwa ga Allah, amma kash, ni na san abin da kuke ba ku sani ba daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan Allah ya bashi wani ilimi na daban. Koma cikin Suratul Baqara: alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Haka. Je ka cikin Suratul Nisa'i: wa anzalallahu alaykal kitaba.
أنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Allah ya ce da manzon Allah: wa allamaka ma lam takun ta'lam. Mun sanar da kai, Allah ya sanar da kai abin da da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima. Kai Muhammadu, falalar Allah akan ka tana da yawa. Ka duba, Allah ya magana ilimi, sannan ya magana akan ya bashi falala mai tarin yawa, kuma falalar mai yawa ne. Kuma cikin Suratu Ibrahim: rabbana innaka ta'lamu.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Na'am.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Na'am. Koma cikin Suratu Sad: wala ta'lamunna naba'ahu.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Koma cikin suratul Ma'ida, zalika lita'lamu anna Allah.
ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
Koma cikin suratul Isra'i, litabtagu fadlan min rabbikum.
لتبتغوا فضلا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
Wannan alaramma ne mai wayo, in ka bashi guntuwar aya, kwamfuta sai ta buga ta ce a'a, ba nan zai ɗauka ba, sai je ɗauko. To daman na ce ma ka yi haƙuri, zan ta baka guntu guntu, ni ka san matsala ta sai fassara ba jan aya. Wallahi malam, Qur'ani ba karaman ni'ima bane. Kun ga wannan kwakwalwar, wannan kwakwalwar kwamfuta ma bata kai ta ba. Allah, ko kwamfuta ne yanzu nake danna farfar, ai ta dan yi dan jira ta gutin, ko ba haka bane ba? Ara ma kai haƙuri, yau dai zamu fafata da kai. Koma cikin suratul A'rafi, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha'i.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah baya umarni da alfasha, yanzu ku rinka gaya wa Allah abin da ba ku da ilimi akai. Kaga shi ma dai maganan ilimi ne. Koma cikin suratul Mu'minuna, qul limanil ardu wa man fiha.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Kai ba ni alhakumut takasur.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Koma cikin suratu Qaf, wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Koma cikin suratu Ali Imrana, Allah ce falima tuhajjuna ma laysa lakum bihi ilmun.
يا أهل الكتاب لم أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Koma cikin suratul Arafi, wa indahu ilmul ghaibi. Na'am.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Haka. Koma, koma, koma cikin suratul Ra'd, afaman ya'lamu annama.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Ku yi haƙuri dan Allah, yau mu sha Qur'ani mu more a masallacin nan. Koma, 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 tunda Allah ya ba mu ba sai mu more ba. Koma cikin suratul Hajji, wal ya'lamu alladhina utul ilma. Na'am.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
Haka. Haka yake Allah.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Suratul Luqman, inna Allah indahu ilmu as-sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Suratu Ibrahim, hadha balagun linnasi.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Haka. Suratu Baqara, fa amma alladhina amanu faya'lamuna.
أما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
Haka.
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
Suratul An'am, walladhina atainahumul kitaba ya'lamuna.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Haka yake. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام
Dan birni. Me ke ciki?
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما
Abinda na faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya mana afuwa. Yanzu wannan haddar akwai shakka a kanta? Akwai shakka a kanta? To mutanen birnin Kebbi da Kebbi State, ku riƙe wannan babban kaya ne. Wallahi, wallahi in ba ku riƙe shi ba, zan kwashe shi gaba da tafi da shi Kano. Zan kai shi Kano, zan tafi da shi Kano. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.